وأحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب، وأجود خلق الله صدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد الله صلى الله عليه وسلم. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri na Domin Lafiyar Ku wanda ke zuwa daga Africa TV 3 a kai tsaye, muna muku barka da wannan lokaci. A jiya mun amsa tambayoyi daga mutane da yawa, kuma muna da kwantan tambaya guda ɗaya, sannan akwai wata guda ɗaya da za mu sake maimaita ta saboda mahimmancinta watakila a yanayin zamantakewa da rayuwa. Tambayar da ta mana kwanta ita ce daga Malama Maimuna daga Najeriya. Ta ce tana da ciwo a mamanta kuma tana shayar da nono, ɗayan sai ya zo ya ta kumburi da sauransu, kuma tana ba yaro yana sha. Sannan ta je asibiti an rubuta mata Ampiclox, ampicillin da kuma ibuprofen. To shine na gaya mata cewa kar dai a ba yaro nonon da yake ciwo, saboda ma an rubuta mata ampicillin yana nufin kenan cewa akwai watakila infection a wancan nonon, so sai dai a matse shi a zubar, kar yaro ya sha saboda zai iya mishi illa. Wanda baya ciwon ana iya bashi ya sha, sannan kuma da ci gaba da shan magunguna. To ina ganin watakila ta samu infection ne, wanda watakila abin da yake watakila kawo shi shine watakila dole ta riƙa ƙoƙarin tsaftace kan nono kamin a ba yaro, saboda shi yaro in ya zo shan nono watakila akwai ƙwayoyin cuta a fatar da kuma bakin yaro zai iya sa, especially idan a ce watakila kan nonon ya dan datse haka da sauransu. So akan so dama kamin a ce an sa ma yaro nono a baki, watakila dan tsaftace kan nono din kamin a bashi. Wannan rigakafi kenan. Amma wannan tunda ya riga ya faru, watakila dole ta yi ƙoƙari a sha magani kamar yadda likita ya bata ka'ida. Idan akwai wani matsala sai ta koma a wurin likita a yi musu bayani, insha Allah za a samu maslaha. Sai tambayar Malama Ummu daga Benin Republic. Tambayar ta ta biyu da ta yi ita ce take da mahimmancin da ya kamata a sake jaddada ta. Ta ce tana jin ciwon kai kuma da watakila tana yawan fushi da sauransu. Kuma na tambaye ta cewa dama ita ma tana da fushi ne? Ta ce eh, lallai tana da yawan fushi. To gaskiya fi sabilillahi yawan tada hankali watakila da yawan fushi yana iya sa watakila rayuwa ta shiga wani hali. So ya kamata mutane su daure a riƙa haƙuri. Ina ganin watakila in aka duba littattafan addini na Kiristanci da na Musulunci, ba wanda bai magana cewa a yi haƙuri ɗin nan ba. Littattafan Kiristanci abin da ya ce shine in aka bare ka a gefe ɗaya, ka juya ɗaya gefen a ƙara marinka. Abin da ake nufi kawai shine a yi haƙuri da kowane irin yanayi aka samu a ciki da sauransu, saboda rashin haƙurin ba shi da fa'ida. Shi kuma a addinin Musulunci abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, aka ruwaito a cikin hadisi cewa wani ya zo gurinsa ya ce ya ba shi shawara, ya ce ka je ka yi haƙuri. Ya ƙara tambayarsa ka ba shi shawara, ya ce ka yi haƙuri. Sau uku yana tambaye shi haka, ya ce ya yi haƙuri. To me yasa? Kuma ina ganin a cikin Ƙur'ani akwai guraren da aka yi ta maganan haƙuri ba iyaka da sauransu. To me yasa aka ce a yi haƙurin nan? Idan mutum ya zo ba shi da haƙuri ko kuma rashin haƙuri yana zama ummul aba'isin mutum ya riƙa aje kunci da ɓacin rai a jiki, to yana iya sa abubuwa da yawa su faru. Wato jini zai iya ya hau, sannan stress ɗin wannan zai iya sa ko shuga ɗinsa ma ya hau, sannan kuma zuciya da kanta takan iya watakila tsinkewa da gudu har ta je ta kai inda watakila za ta rushe ta kasa aiki, sai a ce watakila an samu matsala an tafi asibiti ko kuma mutum ya ma mutu. Na san dai watakila dukan an san cewa a ƙasar Hausa an daɗe ana maganar cewa watakila wani idan aka mishi abin haushi yana haɗe zuciya ya mutu. To wannan haɗiyan zuciya a mutu nan, na ganin watakila Bahaushe shi dai ya lura da haka ne. To amma kuma bayan lura da haka din cewa yana faruwa ko a turanci abin nan aikin likita, akwai dalilin da zai sa mutum a ce din watakila ya haɗi zuciya ya mutu. Saboda abubuwan da suke kawo nan shine a mutum wani abun haushi misali, ko a mutum wani abu wanda zai ɓata rai, to ya zama cewa ba zai iya ɗaukar sa ba, sai je abin nan watakila ya sa ran shi a hankalin shi a wani hali, zuciya ta riƙa bugawa pat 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 da sauransu, to sai ta tsinke.
A turancin likita an riga an yi bayanin wannan irin ciwo, kuma watakila an rubuce-rubuce a kan shi da yawa, a cewa din watakila mutane sukan wani abun haushi ko wani takaici ko wata asara, misali ta business ko wani abu, tana iya sa mutum ya bar abin a zuciyarsa ya zo ya zama fasa ciwo da sauransu. To bayan wannan kuma akwai watakila personality. Abin da ake kira personality shine kowa da irin yadda Allah ya yi shi. Wani yana da haƙuri, wani ba shi da haƙuri, wani yana da zafi da haka da zafin nama da sauransu, yana son shi a yi maza a ce an yi kaza, an yi kaza, yayi wannan, yayi wannan. Wani yana so shi kuma a tafi da komai a hankali, sai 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 insha Allah. To waɗannan abubuwan gaskiya suna da muhimmanci, kuma addinai sun yi mana tarbiyya cewa dole mu ɗauki rayuwa a hankali. Kwana nawa ma za a yi ne? Ina ganin watakila ya kamata mutane su yi hattara da wannan. Ina ganin akwai waɗanda suke kan layi. Salamu alaikum. To ba layi ya katse, sai a ƙara lalubowa, layi ya katse. Akwai wani a layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke kan layi?
Umar Idris ke kan layi.
Na'am?
Umar ke kan layi.
Ban ji sunan da kyau ba, malam.
Umar, Umar.
Umar, Umar. Masha Allah.
Umar ke kan layi, Umar Idris.
Masha Allah, Umar Idris.
Spain.
So me tambayar Malam Umar Idris?
Wallahi malam, wallahi ina jin jiki a jikina duka baki daya.
To.
Yana tashi because Hausa na ba da kyau, Hausa na ba da abin ga too much. Ba jin Hausa sosai, so don shi sai ku yi hakuri ku fahimci magana na.
Da wanne yare ka iya?
Rabin ciki na, sometimes half of my stomach. Ba always very, sometimes yana min ciwo, yana tashi na muza min maybe for one week, yana disturb na maybe one week.
Zaka iya magana da turanci?
Yeah, of course, yeah.
To speak in English, sai zan fassara, sai in baka amsa da
I have a problem for stomach problem.
You have stomach problem.
Sometimes when my stomach, yeah, stomach, yeah. Sometimes I'm feeling very, very, very bad in my stomach.
Okay.
Nothing, just inside, everything is very bad for me.
Okay.
And when it stops, all my joint is weak. My joint, all the joints. All the joints, all everywhere my joint is weak, and I have headache always.
Okay. Do you have blood pressure?
So I just want to ask, maybe they have something to say to me.
Do you have?
Maybe I can take care of some things or something like that. That's why I just want to confirm.
Yes, Umar, do you have high blood pressure?
Nothing. I don't have anything. Nothing.
Okay, you don't have that.
I don't have anything because all the hospital I go to, the specialists, everything they check it, they say nothing, but I don't know.
Okay, but do you pass loose stools? Do you have diarrhea?
Nothing. I don't have anything.
Okay. What of vomiting?
Sometimes.
Sometimes you vomit.
When it starts, it can make me like that because when I was in Africa, it used to do me like that. So when I come to Europe, it's the same thing. So, but the Europe, they give me some medicines. But if I go to Africa, I have this big problem for myself.
When you go to Africa, there is big problem.
Yeah, I have this problem.
Okay, Umar, I will.
Europe, I don't have the problem because if I come to
Okay, Umar, I understand you. I will answer you, but I will also translate it in Hausa so that other people will benefit from your question.
I'm very, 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 very grateful for this one.
Okay, great.
Thank you very much, okay?
Great, Malam Umar.
God bless you and God bless this this TV station.
Amen. Amen.
God let this TV station to go up, to grow up, to do it everywhere.
Amen. Thank you.
Okay, thank you very much. okay?
Thank you very much.
Okay, bye.
To shikenan. To zan fassara tambayar Malam Umar, za yi mishi magana cewa zan bashi amsa da turanci saboda ya ce Hausa ta bata da ƙarfi, sannan zan bada amsar da Hausa ma saboda mutane su fa'idanta. Abinda Malam Umar ya ce shi cikinsa ne ke ciwo da kuma gaɓoɓinsa suna ciwo da sauransu, ya ce kuma yakan yi amai wani lokacin ba ko da yaushe ba, sannan baya gudawa. To zan bashi amsa da turanci, sannan sai in ba da amsa, ko kuma in fara amsar da Hausa ne watakila. Ina kyautata zaton Malam Umar abin da yake damun Malam Umar. To akwai wani akan layi. Assalamu alaikum, akwai wanda suke kan layi?
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Haruna ne daga Saudiya.
Malam Haruna daga Saudiya, marhaba. Me ke me tambayar Malam Haruna?
Wallahi wani lokaci Wani lokaci gefen haguna.
Na'am.
Farko dai da ya fara mun, wanda yake kusa da ni ne sauri na rarume shi na riƙe shi.
Faɗuwa za ka yi?
A ina zaune ne kawai na ji kamar wani abu ya zo ta gefen haguna, ya na rarume shi na riƙe shi. Can aka jima ya na sake shi.
Hannu da kafa?
Tun daga nan dai na?
Hannu da kafa ko kuwa hannu kawai?
Gabaki ɗaya gefen haguna.
Ok, to shikenan.
Yawa, daga nan kuma wani lokatai daban-daban sai yana min haka.
To.
Sai daga gaba kuma sai ringa gumi haka haka dai.
Kana da Kana da wani ciwo ne?
Ba ni da shi. Wani lokaci zan yi in ina bacci sai in yi girgiza. Matata ma ban san dai, sai dai ta gaya min abin da ya faru da ni, amma ba zan iya tabbatar maka da abin da yake har suna cizon harshe na.
Ok, baka da hawan jini, baka da ciwon suga?
Lala, ba ni da komai.
To shikenan. Su kuma
Na tashi dai girgizar dai tana girgizuwa sosai, in ka gane ka ce irin wannan na.
Irin wanne? Irin wanne? Kana bayani.
Zan ji girgiza ga baki ɗaya su fa har yanka yana cizon harshe na. Ban san ma dai a inda nake, sai dai a kama ni a kai na asibiti.
Idan ka gama girgizan sai ka suma ko kuwa kana tashi?
La, ina tashi.
To shikenan, babu laifi, Malam Umar.
Allah ya saka da alkhair.
To masha Allahu, za a yi maka amsa. Ina ganin kaman akwai waya. Assalamu alaikum. Akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Malam Ibrahim ne da kai.
Malam?
Malam Ibrahim da Sudan.
Masha Allah, to me tambayar malam?
Malam, kasan ciki na.
Na'am.
Kasan ciki na nake ji iya ciwo.
Ok. Ciwo shi kaɗai kawai?
Eh, bas barayin shi sai marat bas sai ya kama ciwo bas.
In kana fitsari yana maka zafi?
Yana mun zafi, eh.
To akwai wani farin abu yana fita a fitsarinka?
La la, asfar dina ganin fitsarin.
To shikenan.
A insha Allah.
Za a rubuta maka insha, za a yi maka bayani, Allah ya so yarda. Na'am. To tambayar Malam Umar ya ce jikinsa yana ciwo, jiki yana ciwo, cikinsa yana ciwo da kuma gwiwoyi, kuma yakan yi amai, kuma ya ce in ya zo Afirka, don shi Malam Umar yana zaune a Spaniya ne, ya ce idan ya zo Afirka yana samun matsala sosai da sauransu. To yanzu ya koma can ƙasar Spain ɗin. To shine nake tunanin Malam Umar watakila yana fama da matsala a cikin ciki wanda take da nasaba watakila da kamar irin ko tsutsotsin ciki ɗin nan. Dan ina jin kamar watakila ya zo ya dan ci abinci a nan bai samu ya sha maganin tsutsan ciki ba. Ina ganin abin da yake kawo mishi wannan kenan, saboda baya gudawa da sauransu. So shawarar da zan bashi, ya je asibiti a ɗauki bayan gidan shi a gwada, a je a yi mishi magani. So zan amsa mishi da Turanci. Hello, assalamu alaikum. Kama ko wani alayi ko? To babu mutane akan layi. Shikenan. To zan amsa mishi kamar yadda nace mishi da Turanci. Malam Umar from Spain, if you are listening, I want to give you an answer. I have already took your permission and answered in Hausa so that others will benefit from it. Now, what I'm thinking is that, Malam Umar, you may be suffering from helminth infection. These are types of small worms that probably would be eaten with some food, which it's very common actually all over the world. And if those worms are there, you ingest them and they are just like the spores, and you will not be able to know. You can't tell where you ingest them. And then by the time they get into your intestine, into the stomach, they will grow and mature and become like small snakes, and they will be sharing your meal with you. At the same time, they will also block your intestines. The intestines are actually two types, the small intestine and the large intestine. So they can block the intestine, which is supposed to be moving and pushing food downward. And once there is an obstruction, that movement will give you pains. And that is why you are having the pains with the joints. I will suggest, and even your vomiting actually supports that very well. So I will suggest, Malam Umar, you will go to a hospital and ask that they should check your stool for worms. Probably they will be able to see the worms and they will treat you for that. And I'm sure it will be better. And if you have issues, you can still get back to this television station. They will link you up with me, and inshallah we will be able to get solution to your problem. To ina ganin tambayan Malam Umar kenan, na amsa mishi da watakila yaran da ya fi watakila samun natsuwa da shi. Haruna Sa'idu, Haruna daga Saudiya ya ce gefen shi na hagu yake Yake kaman ba ƙarfi a lokaci ɗaya, sannan akwai wanda yake kusa shi ma ya yi ƙoƙarin ya radime shi. Sannan ya yi bayanin cewa yana yin wani abu mai kama da farfadiya da daddare, yana jijjiga, bai ma san inda yake ba, a kai shi asibiti. Ina kyautata zaton Malam Haruna yana fama da watakila wani nau'i ne na ciwon farfadiya. Zai yiwu ana kiran shi complex ko kuma partial seizure ko generalized seizure. Actually ana kiran shi generalized seizure, wato matsala ne daga kwakwalwarsa wanda watakila a shirye-shiryen da muka yi a baya mun yi bayani, a ciwo ne zai faru da a cikin kwakwalwarsa wanda watakila yake dan ake samu damuwa, wanda ko da yana cikin bacci zai iya samu da sauransu. Sannan yakan zo da wannan gefe ɗaya ya shanye, saboda dama a yanda ƙwaƙwalwa take aikin da take yi, idan aka samu stroke haka zai nuna shi ma. To ina ganin watakila wannan jijjigar da yake yi, watakila da kuma gumi da yace yana yi da rashin ƙarfi na gefe ɗaya, lallai ina ganin alama ce da take nuna cewa ba mamaki yana fama da wani nau'i na ainihin farfadiya. So shawarar da zan ba Malam Haruna shine a je asibiti, insha Allah a samu likita a yi mishi bayani, gamsashen bayani. Wato idan aka je asibiti ya kamata a fahimci cewa likitan da yake yin da ake masa bayani, a yi ƙoƙarin a gane cewa ya fahimci me ake nufi, watakila har ya tunanin cewa yana ganin kaza ne yake faruwa da sauransu. Amma aka yi bayani sama sama kawai za su rubuta magani kowane iri kawai zuwa mutum ya tafi, kuma ba maganar samun sauƙi. Saboda shi wannan jijjigan yana da haɗari ƙwarai da gaske. In ma da ma ba dan kai sa da daddare kake yi, watakila akan gado matarka na kusa da kai ba, tana iya yiwuwa abin ya taso a wani gurin ka je ka fada inda watakila zaka ji ciwo, tunda lokacin da ka faɗi baka da control, baka san ina zaka fada ba. Saboda haka yana da matsala ƙwarai da gaske, kuma ya kamata ka daure ka je asibiti, sannan kai ƙoƙari ya zama cewa likitan ya fahimci me kake cewa. To sai tambayar Malam Ibrahim daga Sudan, ya ce ƙasan cikinsa yana mashi ciwo, kuma idan fitsari yana fita yana mashi zafi. To Malam Ibrahim, wannan alamu ne da suke nuna cewa kana da watakila infection, ko kuma akwai ƙwayan cuta da suka shiga cikin hanyar fitsari suka hayayyafa. To shine yasa kake samun wannan matsala ta fitsari da zafi da kuma ciwon mara ake kiransa actually. To abin da ya kamata shine ya kamata ka je asibiti. Zai iya yiwuwa likita ya ce sai an ɗauki fitsarinka an je an gwada, kuma in zai yiwu ka tafi da mai ɗakinka, saboda ita ma watakila in tana da matsala a bata magani, watakila ta warke. Don baka ba mamaki tunda fitsarin nan da zafi da sauransu, ba mamaki ko ita ma tana da ciwon ko bai riga abin nan bane. So ya kamata a je da ita ma a duba. Amma kai naka gaskiya ina ganin infection ne, kuma za su iya ɗaukan fitsari su gwada sannan su baka magani, insha Allah za a samu sauƙi. Idan kuma watakila ba a samu sauƙi ba, to ina ganin abin da ya fi dacewa shine sai ka ƙara zuwa aka ce a yi bincike sosai, a ɗauki fitsarin a yi culture. Akwai abin da suke ce mishi culture na fitsari, insha Allahu za a abin nan. To ina ganin watakila sai dai mu yi ƙarin bayani yanzu kuma akan tambayan shi Malam Haruna akan abin da yake damun shi. Wato tambayoyin ban gama tambayan shi abubuwan da ya kamata watakila mu fayyace menene yake damun shi ba. To amma ina ganin yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan Allah ya sa muka dawo sai mu ɗora da ƙarin bayani akan tambayan shi Malam Haruna daga Saudiya akan ciwon da yake damun shi, watakila kamar na farfadiya kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وأبسطهم كفا على كل طالب صدرا ونائلا، وأبسطهم كفا على كل طالب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Kamin mu tafi muna magana a watakila za mu ce za mu ƙarin bayani akan ciwon Malam Haruna daga Saudiya. To tambayar da na so in yi mishi, ko da yake da yanzu baya kan layi, shine idan abin ya zo yakan samu alamun cewa ciwon nan yana zuwa ko bai samu. Idan yana samun alamun cewa kamar ciwon nan yana taho mishi, to ina ganin watakila wani ya ƙara tabbatar da irin watakila nau'in ciwon da yake damun shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya gama wannan jijjigar yakan ci gaba da bacci ne ko kuwa? Na biyu kenan. Na uku, yana samun kamar misali in ya samu wannan matsalar ya ji ya yi fitsari ko wani abu ko kuwa bai samu waɗannan. To gaskiya duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan Ƙarfafa mana zargin watakila tunanin abin da yake damun shi cewa watakila din kamar farfadiya din ne. Amma dai koma dai menene, tunda ba shi da hawan jini, ba shi da abin nan, kamar akwai waya, akwai wanda suke kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Wake magana?
Ana magana da Rukayya ne daga Jos.
Masha Allah, Malama Ruqayya daga Jos. Me ke damun ki?
Doctor, ina tambaya ne akan lokacin da aka mun operation.
To.
To.
Operation na me? Malama Ruqayya.
To shi ne da na tashi da ciwon tafiya. To yanzu kuma wata 9 kenan.
Operation na me?
Wala har yanzu operation na aihuwa.
Oh, okay, to.
To har yanzu ciwon kan bai rabu da ni ba.
Kina da hawan jini?
Wata 9 kenan. A na je na asibiti sai magani suke ta canja mun dai. Har yanzu.
Eh, kina da hawan jini?
A'a, ba su gaya mun ba.
To shikenan, za a yi bayani insha Allah.
To shi kenan malam. Na gode.
To babu laifi. To akwai wani kuma a layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda yani.
Na'am, wa ke magana?
Hafsa daga Ghana.
Na'am, masha Allah, Malama Hafsa. Me tambayan ki?
Tambaya na ne kamar ina kwana ina yawan ta mafalki. Sai da rufe ko na me ke sa.
To. Kina yawan mafarki?
Eh, da na rufe da na sai malam sai mafalkayya.
Wane irin mafarki ne kike yi?
Bayan mai a mafalkayyan dai abin da ke faruwa cikin wannan nan man tuna wannan nan ban tuna sai da ba rufe da ba.
Na'am?
To wani kwanaki na kai ma doctor complain. Sai in dai na yi barci ko wani abu sai na ga mafalkayya na yawa.
Na'am.
Yasa wani kwanaki ma na kai ma doctor complain sai ce min sai in gan special doctor game da kai.
Na'am. Ok, to an tura ta wajen mental health doctor kenan, psychiatric. To shikenan, babu laifi. Layin ya tsinke, in kin samu sai ki ƙara kira. Akwai wani a layi kuma. Assalamu alaikum. To Malam Musa shi bana shi ya katse. To shikenan, in kun samu layi sai a ƙara lalaba, in an samu sai mu abin nan insha Allah. To tambayar Ruqayya daga Jos ta ce ita an yi mata operation na CS. Kaman akwai wani a layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake magana? Wake magana?
Hello? No, I'm well. Zan ji Hausa kadan. I'm from Ghana. I want to discuss an issue with Professor.
No problems. You can ask in English, I will translate it.
Okay, my mother is having some problem, and she feels there's a burn.
Your mother.
She feels like the body is burning on the body. So I want to ask Professor if there's, so is there?
Is it your mother? Hello, Mr. Musa.
Now,
Sorry, I'm not hearing you very well. You said your mother.
I said my mother is having some problem.
Okay.
She feels like the body is burning. His body is burning like on fire. And I want to ask a doctor if we should do something in hospital or something else.
Is the legs is paining her?
Yeah, the body, his body is burning like fire.
Oh, like fire.
Yeah, all part of her body is burning like fire.
Okay. Is the whole body is paining her like fire?
Like fire, yeah.
Okay. Does she have diabetes?
Is that?
Does she have diabetes? Any sickness wrong with her?
No, well, she's not feeling any sickness. She just feels like the leg is on fire. All of a sudden, it has transferred to his body.
How old is your mother?
So, I just, like 55 years.
55 years.
Yeah.
Okay. Has she gone to any hospital?
Yeah, we have gone to hospital and they've checked, they said nothing is there.
They said this.
They said nothing is there. We've even do a fantastic test and everything. They said there's nothing.
Okay, to she can, no problem. I will attempt to answer you, but with your permission, I will translate it to others so that they will benefit because the program is in Hausa.
Masha Allah, no problem.
To, masha Allah, no problem, malam. Okay, akwai wani a layi kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ake magana?
Ummu Rugayya ne. Mai Khadija.
Ummu Khadija.
Eh, Najeriya.
To, me tambayan ki?
Daman tambaya na, dakta, shine kaman mutum yana kwance, wani lokacin dai abin ya fi damuna da safe.
To.
In na kwanta haka, ido na zan ji shi a rufe, amma kuma ina jin komai, ba zan iya tashi ba, ba zan iya motsi ba.
To.
Ya fi dai matsa min kamar bayan sallar asuba ko haka da rana da safe haka dai abin ya fi damuna. Shine nake neman da Allah a min ƙarin bayani akan abin.
Ok. To shikenan, za a yi miki bayani insha Allah.
To, na gode, Allah ya sa.
To madalla. Ok, akwai wani alayi kuma? Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Maman Amina daga Najeriya.
To ranke daɗe, me ke tambayan ki?
Likita, to ciwo ne ke damuna a gefen ciki na daga ɓangaren hagu.
Daga ɓangaren?
Daga ɓangaren hagu.
Ok.
Daga gefe ɗaya, to daidai wurin sai ke ƙulle min yana ciwo. To na je asibiti aka min sai rinka ƙullewa yana ciwo.
Ƙasan ci ƙasan ci Ƙasan cibiya ko saman cibiya?
A'a, ba saman cibiya ba.
Ina nufin a gefen saitin cibiya ko ƙasa ko sama?
Gefen cibiyar A'a, ba setin cibiyar, amma da ya fi sama da.
Eh, shi ne nake ce miki ai a ciki ɗin in an raba shi gefen hagu ko?
Eh.
Yawwa, to akwai ƙasan ƙirji, akwai tsakiya, akwai can kuma ƙasa wajen mara. A gefen hagu, a gefen hagu, A gefen hagun ɗin ma can ƙasa ne ko daga sama sama?
Tsakiya ne. A gefen hagun ma daga tsakiya ne.
Daga tsakiya?
Bai je ƙasa ba kuma.
Daga tsakiya, to shikenan, to ci gaba da tambaya.
To an yi tsakanin sai aka ce min da farko sai aka ce ciwon ƙoda ne.
Na'am.
Aka bani wasu magunguna ina sha sai ya warke. Dai sake dawowa sai na sake komawa wurin wani likita.
Na'am.
Min sukari. To sai kuma sai shi kuma wannan likita sai ya ce min shi kuma wai ulcer ce.
Ya ce me?
Sai shi kuma ya ce min ulcer ce.
Ulcer shi kuma?
Eh, shi kuma haka ya ce min.
To.
To na rasa menene likita.
To me yake kawo miki ciwon ne?
Amma ni abin da na fahimta galibi ciwon ya fi tashi idan na ci cikin
Na'am. To layin ki ya tsinke, malama. To shikenan, ina ganin za mu yi ƙoƙarin dan amsawa ko ba mu gama gaba ɗaya ba, akwai waɗanda za mu kai su gobe insha Allah sai mu amsa. Malama Rukayya daga Jos ta ce ita an yi mata CS ne kuma takan samu ciwon kai bayan CS ɗin. An na tambaye ta ko tana da hawan jini, ta ce ba ta da shi. To ina ganin malama, sai ki je ki samu likitocin da suke miki wannan operation din a duba, amma lallai a bincika ko akwai hawan jinin nan. Abubuwan da suke kawo ciwon kai akwai rashin hutu a ciki misali, sannan kuma da watakila rashin samun isasshen bacci. Amma shi ai operation na CS watakila dai bai da alaka da ya sa miki ko ciwon kai ko wani abu, amma dai a koma a same su su zauna su bincika da kyau me zai sa mutum ya riƙe ciwon kai bayan an yi miki CS ya kuma daɗe. Na tabbata ya riga ya warke. Sai malama Hafsat daga Ghana ta ce ita da ta kwanta sai mafarki, kuma mafarkin yakan yi yawa, saboda haka har aka ce ta je ta ga likitan ƙwaƙwalwa, sai layin ta ya katse. To dama idan aka sami irin wannan haka likitoci za su ce ki je ki ga likitan ƙwaƙwalwa da sauransu. To amma idan mutum ya kwanta yana ta mafarki ba ji ba gani da sauransu, to watakila baccin ma ba a yin shi deep kenan, ko ba a yin bacci isasshe ga gamsasshe da sauransu, ko watakila akwai abin da yake zuciyarki yana ta damunki, watakila baki solving ɗinsa ba, ko ba a samu maslahan shi ba. So shawaran da zan bayar ɗin dai kamar yadda suka ce miki, ki je ki ga likitocin ƙwaƙwalwa ɗin, yake gaya musu ga matsalar take damunki da sauransu. Amma ina ganin idan baccinki bai baya gamsar da ke, to baccin ya kamata ki fara samu, a samu gamsasshen bacci. Yadda za a mutum ya samu gamsasshen bacci shine watakila a riƙa motsa jiki, ki motsa jiki da daddare kamin ki kwanta, a dan exercise ko a fito a yi tafiya zuwa watakila kaman kilomita 1 ko minti 30 dai ana tafiya a dawo da sauri sauri. In kuma kuna da bene a gida, a hau bene a sauko har a yi gumi, sannan sai a yi wanka, in a kwanta za a yi bacci insha Allah. To watakila mafarkin zai tafi. Idan kuma ya ƙi, to sai a je a ga likitan ƙwaƙwalwa kamar yadda likitocin ki suka baki shawara. To sai malam Musa daga Ghana, wanda ya tambaya da Turanci, ya ce shi jikin mamansa ne 'yar shekara 55 yake zafi kamar ana ƙona. Sun je asibiti an duba an ce ba komai. Na tambaye shi ko tana da wani ciwo na siga misali ko wani abu, ya ce babu. To dama na samu izinin shi zan amsa da Hausa tukuna, sai in amsa mai da Turanci kuma. To abin da yake faruwa, Malam Musa, ya kamata a ƙara canza asibiti. Idan dai nan inda aka je din watakila akwai wani da ya fi shi aje. Abubuwan da suke kawo irin wannan zafin jiki da sauran suna da yawa. Wani lokacin nau'in abinci ne ma watakila ba a ci sosai ba, ko kuma akwai diabetes, ciwon siga kenan, wanda watakila ba a gane shi ba, to shi ma yana iya kawo wannan. Ko kuma ma rashin bacci, idan baccinta baya gamsar da ita, shi ma zai iya kawo wannan. So mutane za ku dan yi haƙuri in amsa mishi da Turanci. So I'm speaking to Malam Musa from Ghana, whose mother has burning, burning sensations all over her body, and she told me that the mother is 55 years old. So I'm saying that it's good for Malam Musa to take his mother to another hospital. If there's a higher hospital, he should take her there. The reasons why somebody will have burning sensations and feeling unease all over the body would be as simple as some nutritional deficiencies. If the woman is not taking enough vitamins, some sorts of vitamins, or if she has diabetes that has been there for long, that has not been sorted out or has not been diagnosed at all. So probably that will give her this burning sensation. So I would suggest you take her to a higher hospital if there is, and let them investigate her properly and see. It could be nutritional, it could be some chronic diseases, it could be some anything actually. The other issue, the other possibility is your mother may not be having adequate sleep. So you need to also check that. If she does not sleep adequately, then you have to treat that. If you treat that, hopefully she would improve. So I think this way I will stop, Malam Musa. Thank you for your question. Sai tambayar Ummu Khadija daga Nigeria, ta ce ita wai tana samun abin da Malam Bahaushe yake kiran shi watakila dannau ake ce mishi ko? Ina ganin dannau ne. Mutum yana kwance, watakila ya buɗe idon shi, zai ji kamar an tandanne kafafun shi, ya kasa motsawa kwata-kwata. To wannan akwai theories da yawa, amma mu dai a turancin likita abin da muka sani, akwai wani nau'in ciwo ana ce masa periodic paralysis. Shi periodic paralysis din shine wato mutum ya ji jikinsa ya mutu, kuma yakan zo lokaci-lokaci, kuma da kansa zai tafi. Watakila ki ga kin warke tas, kin ci gaba da harkokinki. To abubuwan da suke kawo shi da yawa, wani watakila sinadari nau'in potassium ko dai wani nau'in wani abu, su ne suke kawo irin wannan. So shawarar da zan ba ita Malama Ummu Khadija shine in bata je asibiti ba, ko kuma ta je asibiti, watakila likitocin ya kamata su bincika abin da ake wani test ne za a yi mata na electrolyte, urea da electrolyte, wanda koda ce take sarrafa su. So idan za ga a lokacin da ta samu wannan watakila rashin ƙarfin jikin, potassium ɗinta zai yi ƙasa da sauransu, to sai a gani ko kuma ya yi sama, dan zai iya yiwuwa ko ta wani gefe, ko ya sama ko ya ƙasa. Amma dai maganin da za a bata, wa shawarar da zan bata kai shine watakila ta yi ƙoƙari ta riƙa cin 'ya'yan itatuwa haka, misali su goba haka, su gwanda, su kankana, watakila da su ayaba. In aka yi sa'a za a samu maslaha ta nan gurin. Amma dai wannan ciwon, kamar yadda na faɗa miki, ana ce mishi periodic paralysis, wanda watakila mu a turancin likita akwai nau'i nau'i kala kala, akwai hypokalemic, hyperkalemic da sauransu wanda suke kawowa, wanda ba sai kin damu da wannan din ba. Amma dai ya kamata a bincika da kyau. Yakan ba mutane wahala ƙwarai, saboda yawanci watakila cutukan da aka saba na al'ada, idan aka zo asibiti kowa kawai da an duba fur sai a ce malaria, typhoid, ga magani, pneumonia, kowa kawai abin da yake ransa kenan, da marasa lafiyan da likitocin. Saboda haka ya kamata a je a wani asibiti babba wanda za a samu likita ya tunani da zurfi, ya jawo miki, watakila ya gane ga matsalar da take faruwa. Insha Allah za a samu mafita. Sai Maman Amina, ita kuma ta ce wai tana da matsala a ciwon ciki a gefen hagu daga tsakiya. Likitan farko da ya je duba ta ya ce mata koda, aka bata magani ta samu sauƙi. Sai ciwon ya ƙara dawowa, ta je aka yi scan, sai aka ce ulcer. Kenan to ita ta rasa yadda za ta yi. To ina ganin watakila duka likitocin zai iya yiwuwa daidai suke, saboda shi cikin ɗan adam aka kalle shi faɗin ciki, ba wani abu da za a ce shine kawai a gurin nan. Gurin da kika yi bayani zai iya yiwuwa akwai timbi zai iya zama a gurin, saboda waɗansu timbin yakan yi girma ya sauko ƙasa da sauransu. Sannan Ciki zai iya tumbi kenan shine ciki. Sannan babban hanji da yake transverse wanda yake zai iya saukowa ta gurin. Sannan watakila hanji babba da yake a tsaye haka yana ya to ƙasa wajen ake ce mata can babban hanji wanda yake fitar da bayan gida, shi ma yana ta gurin. Sannan akwai koda a gurin, zai iya yi wa saifa ma ta zo ta gurin ita ma. To saboda haka kowanne a cikinsu zai iya baki matsala. Sannan shi ainihin ciwon da yake samu nan zai ma iya yiwuwa daga fatar saman cikin take. Saboda haka idan aka ce miki ulcer, aka ce miki wannan da sauransu, duk zai iya yiwuwa. Amma ni shawarar da zan baki, ki koma asibiti. Ba wai scan ake ba. Ina gaya wa mutane sau da yawa ba a gane ciwo daga scan. Mutane su je su bincika, ba scan ake a ce an gane kaza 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 ba. Wani ma sai ce yayi scan ya ga bacteria, wace ce staph inflammation. Wannan duk kawai shiririta ne. Ya kamata mutane su yi hattara. Idan aka je ki kina da wannan matsalan, a ɗauke, kin ga na farko tunda mun yi maganan hanji, a ɗauki bayan gidanki a je a gwada shi. Sannan mun yi maganan cewa a gurin zai iya yiwuwa watakila a koda tana gurin, a ɗauki fitsarinki a je a gwada, in akwai wani damuwa a fitsari za a gani, in koda ce take da damuwa za a gani. Sannan scan ɗin in zai yiwu ki je ki samu wanda ya kware a scan, ba kawai kowa da kowa, wanda ya zama specialist ya kware a scan. In kuna da babban asibiti a bincika a gani, shine zai gaya miki gaskiya. Amma ba haka ba, kowa kawai zai dora abu ya duba kawai ya rubuta miki abin da ya ga dama, kawai ki je a ta baki magani ba warkewa. So ni ina ganin watakila abin da ya kamata ki je ki yi kenan, sai abin nan. Sannan kuma za a duba har da bayan gida, in tsutsan ciki ne sai an baki maganin shi, in ma menene su likitoci za su bincika su baki magani da sauransu. Ba na jin za a tsaya a ce yau a ce kidney, gobe a ce ulcer da sauransu. Wannan ana ganin ba wani hujja ba ne, wahala kawai ake baki. To ina ganin watakila tambayoyin da aka yi mana kenan, sai dai mu koma watakila mu ɗauki tambaya ɗaya mu ƙarasa bita akan ta kamun mu samu waya, tunda muna da ragowar lokaci insha Allahu. To ina ga tambayar da zamu yi dinnan shine tambayan ita wannan malama Khadija ta maganan dannau da ake cewa ne, ko wannan abun yana faruwa gaskiya fi sabilillahi. To wani lokacin kuma shi wannan periodic paralysis din ba ma shi bane. Wani lokacin akan samu kawai irin wannan, watakila mutum ko bacci watakila bai ishe shi ba, ko kuma watakila yana da wata damuwa da sauransu, zai iya yiwa shi ba ya samu wannan periodic paralysis din. So kamar yadda na bata shawara dai, a je asibiti watakila a bincika a duba sai a gani. Sannan kuma ina fata tana motsa jiki, saboda idan mutum baya exercise shi ma yana ɗaya daga cikin matsalar da za ta iya sa mutum ya ji jikin shi yana mutuwa akai akai da sauransu. To sannan sai magana tambaya da wannan ta malama Hafsa daga Ghana, ta maganan watakila mafarkai da bacci da sauransu. Ina ganin watakila ya kamata in sake bayani akan bacci. Idan mutum baya samun bacci, gaskiya fi sabilillah ina ganin dole za a samu matsaloli kala-kala na ciwon jiki, za a samu matsala haka na ciwon kai da ciwo ko ina ma a jikin shi zai riƙa ciwo. Shi bacci kamar yadda muka sha bayani yana da matakai ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sannan idan mutum bai samu ya yi bacci daidai ba a mataki na uku zuwa na huɗu, to gaskiya a nan matsala take. So mutum ba zai huta ba, zai tashi jikin shi ya mutu kamar an yi masa duka. Sannan watakila zai tashi da ciwon kai, ya ji kanshi kamar an ɗora mishi bulo da sauransu. So abin da yake faruwa shine shi bacci idan ya zama mutum yana yin shi kawai sama-sama, ko da ƙarfe misali 6 ya kwanta ya tashi gobe da safe awa 10 yana bacci da sauransu, amma koya aka taba ƙofa zai ji, koya wani abu ya wuce zai ji da sauransu, in mota ne take bi ta bayan gidansu da sauransu zai ji. Wannan ba bacci yake yi ba. Kuma ina ganin watakila wannan ba zai yiwu a ce an huta ba a shi. To masu kallon mu, lokaci kamar ya dan daga mana hannu, ya kamata mu ja layi a nan, mu zo ja labulen wannan shiri. In Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba. Akwai tambaya ma da aka aiko tun kamun mu fara shirin, ina ganin watakila sai gobe za mu ɗauke ta mu haɗa insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب.